Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 27. Yanzu abin da zan faɗa miki shine, ko me zai baki na magani kada ki sha, ko shi ko danginsa. Don na kula wannan shegiyar uwar tasa za mu dama da ita ne. Kaɗan daga aikinta ta bi kowace hanya don ta daƙile ki daga ɗaukar ciki. Ni kuma babban buri na a yanzu in ganki da ciki. Don ko ba komai ke ma ya kasance kina da wani kaso a dukiyar Taura. Sannan shi ma shugaban ƙasar komansa ya zama namu ne. Abu na biyu kuma, ki fito ki nuna masa ke ma kina son ki fita a dama da ke a harkar mulki. Don haka a baki ofis ɗinki. Kuma wallahi ki nemi waya don bana son wawanci. Ko kina nufin duk sanda nake son magana da ke sai na tako kafa na zo a matsayina na matar vice president? Kai kawai Rauda ta jinjina mata, a taƙaice ta ce, to du zan yi. Kar maki, cewar Anta Hanna a kufule. Ko da suka fito tsab Anta Hanna ta canza yanayinta kamar komai bai faru ba. Ita ma Raudan dai bata bada wata ƙofa ta fahimtar komai ba. A zaman nasu ne ɗaya daga cikin matan ta kawo shawara ya kamata First Lady ta buɗe musu ofis, ma'ana da irin ƙorafin Anta Hanna. A take kuwa duk suka yi na'am. Rauda da ke ɗan murmushi ta ce insha Allahu za ta yi shawara. Daga haka ta tsuke bakinta, dama can ba komai take saka musu baki ba. Wasu a cikinsu suna ɗauka don tana ganin kanta a sa'ar 'ya'yansu ne kawai, shi yasa take girmama su da ƙin cewa komai. Sai dai kuma wannan hasashen su ne, dan Rauda tana karanta kowa ne da lafazinsa. Bayan wucewarsu bai fi da minti 17 ba sai ga su Munira. Ko kaɗan Rauda ba ta yi farin ciki da zuwansu gidan ba, musamman ganin babu Bilkisu da Basma a wannan karan. Amma sai ta danne ta yi musu tarba ta mutunci duk da kallon banzan da suke watsa mata suna dariyar iskanci. Cikin dauriya ta ba mama tambayar umarnin a gyara musu ɗakin da za su zauna, amma sai Aina'u ta katse ta, talaka bai iya cin arziki ba idan ya samu waje. Labuna ta doka tsaki tana ma Rauda wani shegen kallo. Shi wanda ya aje ki a gidan bai miki bayanin ina ne masaukin mu ba? Kafin Rauda ta ce wani abu, Munira ta ajiye wayar hannunta a tsakiyar center table ɗin. Saukar maganar Gimbiya Su'ada kawai ta ji a cikin kunnenta a bazata. Ba ta wayar. A'a wallahi ma, wannan sharar ba za ta taɓa min waya ba. Gashi nan dai na saka a handsfree yi mata magana. Munira ta faɗa tana hararar Rauda tare da tura wayar gabanta. Cikin kaushin murya daga can Gimbiya Su'ada ta ci gaba da magana a kausashe. Dan kuwa wonin mai kyau ta yi wa Raudan cikin kausassan harshenta. Ta kuma tabbatar mata wannan karan idan har ta yi abin da Ramadan ya dawo da su aina sashen baki, to wallahi sai ta ɗanɗana kuɗarta sannan ta bar gidan. Daga ƙarshe ta bi ta da gorin kasancewarta 'yar talakawa, jinin karuwai kuma mayya. Waɗannan lafaza na Gimbiya Su'ada sun yi wa Rauda zafi da ɗaci mai tsanani, har ta kasa iya riƙe hawayenta da suka ciko mata idanu sai da suka zubo. Bata jira Munira da suke dariya ta ɗauki wayarta ba, ta bar wajen zuwa sama da ɗan gudu, kuka mai ƙarfi na ƙwace mata. Babu zato ta ci karo da mutum har goshinta na bugar ƙirjinsa. Da sauri ta ja baya tana ƙoƙarin mai da kukan nata ta haɗiye. Sai kuma ta sa hannu biyu ta goge hawayen nata da suke rige-rigen sako mata. Shugaban ƙasa Ramadan da ke tsaye hannayensa duka biyu a cikin aljihun wandonsa, ya kafe ta da ido ba tare da ya ce komai ba. Cikin murya wanda ke son yin kuka Rauda ta ce, ina yi ne? Ba shi da niyyar amsawa, sai ci gaba da kallonta da yake kansa tsaye. Kusan minti 2 Rauda ta fahimci ba amsa mata zai ba, gashi kukan da take ta dannewa yana ta sanya ƙwace mata. Don haka ta raba shi ta wuce, hawayen na ƙwace mata. Za ta iya ɗaukar komai daga Ramadan da danginsa, sai dai kalmar karuwanci da ake jifan iyayenta da shi yana taɓa mata zuciya. Ta san gaskiya suke faɗa, amma kalmar na mata zafi, zafi irin wanda ke ƙona zuciya. Tsayawa ya ci gaba da yi a wajen, kunnuwansa na sauraron dariyar su Aina'u da ke ƙasa da maganganun banza da suke akan Rauda. Ya ɗan furzar da iska tare da tura leɓensa a cikin baki kaɗan yana ciccizawa. Sai da wayar jikinsa ta yi ringin, gab da za ta tsinke sannan ya ciro ta aljihu. Ya haɗiye abin da ya tokare masa maƙoshi kafin ya bi kiran, don kiran har ya riga ya katse. Barka da yamma, ya faɗa a tausashe don sanya danne ɓacin ransa. Daga can Gimbiya Su'ada ta amsa masa a gadarance cikin kaushin muryar ragowar fushin Rauda da ke a muryarta. Shi ma dai gargaɗin ta yi masa akan Sulbuna, ta kuma jaddada masa idan ta ji wani abu ya je kunnen sa Anne, ransa zai ɓaci matuƙa. Daga haka ta yanke wayar ba tare da ta jira cewarsa ba. Karan farko ya saki guntun murmushi yana kai hannunsa akan sumarsa ya shafo ta da tura wayarsa a aljihu tare da hannunsa gaba ɗaya. Kamar yadda bai furta mata komai ba, a yanzu ma da ta yanke bai ce komai ba, duk kuwa da yana da abin cewar a bakinsa. Tsayawar wasu 'yan mintuna ya ƙara yi a wajen kamar mai nazari, kafin ya nufi hanyar ɗakin Rauda cikin tafiyarsa da babu garaje, wadda da yawan mutane ke kallon girman kai ne ke saka shi salon takun kawai da nuna shi ɗin wani ne. Sai dai san ba haka ba ne, halittarsa ce a haka. Ko da ya murɗa hannun ƙofar ya shiga, tsaye kawai yana kallonta ba tare da ya shigo gaba ɗaya ba. Tana kwance akan gadon rabda ciki tana kuka. Ya shaida haka ne saboda yadda sheshekar kukanta ke tashi a ɗakin. San bai cika son ganin mutum a damuwa ba a rayuwarsa, saboda ya ɗanɗani ɗacin damuwa bai ji da daɗi ba. Kai zai iya cewa ma har yanzu yana ƙunshe da ciwon damuwa, ba kuma ya tunanin zai samu waraka har sai ran da ya koma ga Allah.
Ƙarasa shigowa cikin ɗakin yana ɗan bin ko ina da kallo. A ɓangaren tsafta ya jima da ba Rauda lambar yabo. Ba komai ya sa hakan ba sai kasancewarsa mutum mai tsananin son tsafta da ƙamshi. Zamansa a bakin gadon ne ya fargar da Rauda shigowarsa. Ta yi saurin share hawayenta ta miƙe zaune har ƙafarta na ɗan shurin jikinsa. Bai juyo ya kalle ta ba, bai kuma ce mata komai ba, duk da yana kallonta ta wutsiyar ido. Hawayen da ke ci gaba da sako mata ta share da ƙoƙarin ganin ta tsayar da kukan. Tsawon wasu sakanni kafin ta samu nasarar danne hawayen da kyar. Kana buƙatar wani abu ne? Ta faɗa cikin girmamawa da tausasa harshe a gare shi kamar da yadda ta saba. Sai lokacin ya ɗan juyo yana dubanta. Ya kafe ta da shanyayyin idanunsa da ke nuna alamar bai jima da tashi daga barci ba. Ko kuma dai akwai abin da yake saɓanin barcin a cikinsu. Kar fa ki zata lallashin ki na zoyi yarinya. Yayin da ya magana bata san murmushi ya subuce mata ba. Ta kau da kai gefe tana share hawayen nata. Kishingiɗa ya ɗanyi yadda zai iya kallon fuskar ta sosai. Shi ma fuskar tasa da ɗan murmushin da yake iya leɓensa. Cikin kafe ta da idanun nasa ya ɗan leƙa fuskar tata. Ke kuka baya miki wahala ne? Ko da ma haka ustazan suke saboda tsabar ƙarfin imaninsu. Kai jama'a, wai me ya shiga kan mutumin nan ne kwana biyun nan? Ta faɗa a zuciyarta tana mai kai hannu kan fuskarta ta rufe, murmushinta na ƙara faɗaɗa. Sai ya sa hannunsa ya bige hannun nata da ta rufe fuska. Gulmammiya. Na san kina nan kina jin daɗi kamar ki taka rawa. Shugaban ƙasar Naya ya zo lallashin ki kina kuka. Ni Aminatu, yaushe na ce? Ta faɗa cikin waro masa manyan idanunta gaba ɗaya da ɓata fuska cike da shagwaɓa. Ki rantse biki ji daɗi kamar zai kashe ki ba. Na san dai ustazai ba sa ƙarya. Dariya da ta zo mata a bazata ta ƙyalƙyale da ita tana sake rufe fuskarta saboda yanda ya maganar. Allah ne dai ba ruwana. Murmushi ya saki mai ƙayatarwa. Sosai ya ji sanyi a ransa ganin damuwar tata ta kwaranye ta sanadinsa. Ba zai iya cewa komai a kanta ba. Sai dai ba zai so a wulaƙanta ta ba domin ɗan adam ba abin wulaƙanta ba ne. Wannan karatu ne da ya samu daga kakanninsa tun ƙuruciya. Sannan baya sa Rauda ta yi tunanin akwai wani bambanci a tsakaninsu don kawai tana 'yar talakawa. Duk tunanin da yake idonsa na a kanta ne. Ba zai ɓoye ba, kyakkyawar fuskarta na matuƙar burge shi tare da sumar kanta wadda ta kwanta har saman goshinta sosai. Sannan a ɗan zamansu ya fahimci tana da haƙuri da juriya. Shi ko yana son mutum mai waɗannan halayyar, musamman mara riƙo. Duk da ta san ba haka yake mata ba a baya, ya masa daɗi matuƙa da sa shi nutsuwa a gare ta. An taɓa faɗa miki ke kyakkyawa ce? Ya faɗa cikin suɓutar harshe da ƙanƙan da murya yana sake shanye idanunsa suka koma ƙanana. Wani irin dum ta ji a kunnenta saboda furucin nasa. Ba za ta iya jurewa ba, da haka ta yi azamar mai da kanta ƙasa tana wasa da zanin les ɗin jikinta. A ranta mamakin yadda bai jin ko kunyar ƙure ta da ido a lokuta da dama haka take. Ta matuƙar tsanar kallo a rayuwarta, sai dai ta rasa dalilin da yasa nashi baya mata zafi ko gundura. Sai dai ya saka ta a wani yanayi da yake yi. Ya buƙaci jin ta bakinta cikin wani yanayi. Fahimta amsa yake buƙata daga gare ta yasa ta saurin jinjina masa kanta tana murmushi. Basar da zancen yayi ya ɗauko wani yana furzar da numfashi. Kuka yana sake raunana raunin mai rauni ne a duk sanda yake yin sa. A tunaninki kukan ne zai iya canza ƙaddararki? Ki zama mai juriya sai ki kasance cikin masu nasara. Ki ɗauki ƙaddara a matsayin jarabawa sai zuciyarki ta dawwama a cikin farin ciki. Ki amsa a duk lokacin da aka jeho ki da sharri ko alkhairi. Sai dai zaɓin inda zaki ajiye shi yana daga ƙarfin imaninki ne. Bana ba mai son ganin kuka na dama a duk lokacin da ya so hakan. Domin in tabbatar masa da damarsa ita ce nasarata a yau da gobe na. Ya ƙare maganar yana miƙewa zaune sosai, ya ɗan leƙo fuskarta da hawaye yake sauka saboda nasihar ta shige ta. Ya ɗebi tishu a side drawer ɗinta ya ajiye akan cinyarta yana miƙa mata yatsansa ƙarami. Za mu iya zama abokai? Yanda ya maganar da abin da ya faɗa ya sa ta kasa jurewa sai da ta ɗago ta kalle shi. Idanunsa manya da suka canza launi ya kaɗa mata. Ustaza, ba na son gulma fa. Da kika samu ma za ki zama ƙawar shugaban ƙasar Naya? Ya yi magana da ɗage gida sama yana ɗan ɓata fuska. Murmushi ta tare da miƙa masa nata yatsan suka ƙulla. A rage gulma ƙawata ustaza. Ya yi magana da juyawa zai fita. Na gode. Allah ya dawo da farin ciki da nasara a rayuwarka da ta ahalinka baki ɗaya. Ya cika maka burukanka na alkhairi. Cak ya tsaya saboda tasirin da addu'ar ta ta yi a dukkanin zagayen ɓargonsa zuwa jini. Ya saki wani lalataccen murmushi da ya ƙawata kyakkyawar fuskarsa. Sai kuma ya juyo a hankali gaba ɗayansa yana fuskantar ta kamar mai tsoron hakan. Har yanzu tana a yadda ya batta, sai dai wasu sababbin hawaye ne ke faman gudu a kumatunta. A hankali ya tako ya dawo zuwa gare ta. Saukar numfashinsa a kanta ya sa ta ɗagowa da sauri. Ƙoƙarin jan jikinta ta yi baya, saboda kusancin da suka samu ya yi yawa. Amma sai ya hana hakan ta hanyar riƙo haɓarta, ya sake kai fuskarsa gab da tata. A hankali ya ɗan hura mata iska a saman idanun nata da ta rufe.
Sai kuma ya sama kaɗan ya ɗora tausasan leɓensa a saman goshinta. Har ga Allah ji tai kamar numfashinta zai ɗauke gaba ɗaya. Don kuwa a bazata ta ji saukar leɓensa a goshinta. Cikin yanayin kasala ya sauke mata kiss a goshi, idanunsa a limshe kamar yadda ta ƙara rintsanata tana jin kamar ta saki fitsari kawai ta huta. "I like you, my friend," ya faɗa a kunnenta cikin wata irin murya raɗa-raɗa, ba tare da ya san sanda kalmar ta subuto daga ƙirjinsa zuwa harshensa ba. Kamar yadda kalmar ta subuto masa ba tare da ya shirya ba, haka tari ya subucewa Rauda har yawuna sarƙe ta. Sosai jikinta ke tsima yanzu kam, har mai kallonta zai iya ganin haka. Ramadan da tuni ya kai ga ƙofa ba tare da ya juyo ba saboda abin da zuciyarsa ke ayyana masa, ya furta "Ki sha ruwa" cikin tattausan murya, sannan ya fice koyoyenta bai ba. Rauda ta tari ke neman halaka mata numfashi, dan har ya fara fusga kamar asmar ta zai tashi. Ta silmiyo daga kan gadon zuwa firij. Ba ma ta san a yadda ta ɗauko ruwa ba, ta ɓalle murfin kawai ta kafa shi a baki. Yanda take shan shi yana wuce mata a makoshi da gudun tsiya, haka hawa yake rigirgen saukowa daga idanunta zuwa fuska. Tas ta shanye ruwan, ta zube a ƙasa ita da roba tana mai da numfashi. Sai da ta ja kusan mintuna 5 a wajen tana ta kokawa da zuciya da tunaninta kafin hankalinta ya ɗan fara dawowa jikinta. "I like you." Ta maimaita kalmar da ya faɗa a saman leɓenta, ba tare da zuciyarta ta amince ta saka shi a gurbin da take jin wasu na ambata ba ga abokan rayuwarsu. Tabbas ba haka ba ne. Tashi na da bambanci da tasu. Ta sake faɗa a zahiri cikin yarda da kai. Dan san bata yarda da abin da ɗaya sashen na zuciyarta ke tabbatar mata ba. Saboda son kau da hakan ma sai ta miƙe ta faɗa toilet. Wataƙila idan ta sakarwa kanta ruwa za ta fi dawowa hayyacinta fiye da haka. A wani ɓangaren kuwa mamakinsa take matuƙa. Ina ɗaurariyar fuskar nan tashi ta tafi ne da shan ƙamshin? Sai kalaman Anna suka shiga dawo mata a safiyar da za a kawo ta gidan gwamnati. "Aminatu, na san za ki iya fuskantar ƙalubale kala-kala a cikin auren nan, har ma ga Ramadan da ke amsa sunan miji a gare ki. Sai dai ina fatan za ki zama mai haƙuri da juriya, wata rana za ki cimma nasarori. Bar ganin sa haka yana wannan ɗaure-ɗauren fuska da tsimewa, yana da sauƙin kai sosai musamman ga abin da yake so. Ɗan karen surutu ne da shi, sannan yana dariya fiye da zatonki. Sai dai ba za ki san duk waɗannan abubuwan ba, sai kin zama jaruma sannan mace. Kar ki ji na ce mace ki zurfafa tunani. Mata da yawa sukan koma muna mata a wasu lokutan a gidajen aurensu ko ma a waje. Amma duk macen da ta amsa sunanta mace, za ki same ta jaruma, sannan duk tsanani ba ta raki. Mai haƙuri, mai juriya, mai riƙe sirri, mai ba ma mijinta farin ciki, mai manta da duk wani ɓacin rai bayan ya kusance ta ko da ko a baya ya cutar da ita. Mai kula da tarbiyyar 'ya'yanta da ma duk wanda zai kasance a ƙarƙashinta ko da ma'aikacin gidanta ne. Kar ki sakaci da yi wa mijinki addu'a idan ya miki alkhairi ko da na murmushi ne. Kar kuma ki ji shakkar bashi shawara ko sauke fushinsa ko da ba zai fahimce ki ba a lokacin ko ya saurare ki. Domin mata da yawa tsoron ba za a fahimce su ba ko ba za a ɗauki shawararsu ba yake sa suke watsar da miji idan yana cikin wani hali ko da sun fahimci hakan. Wannan ba daidai ba ne. Ba shi shawara ko da baya ganin ƙimar ki. Wallahi Aminatu, wata rana da kansa zai zo miki da damuwarsa domin ya san cewa a wajenki ne kawai zai samu mafita. Kuma idan har kika yi ma mijinki shawara ta farko ya dace a kanta, ya kuma fita daga damuwar, shi ma ba zai ƙara yarda ya ganki cikin ƙunci ba tare da ya yi ƙoƙarin fidda ki ba, ko da a ce shi ne ya saka ki a ciki. Sai ya damu kuma sai ya dawo ya lallashe ki, dan yana son ya maye gurbin ɓacin ranki da farin ciki. Ƙwalla ne suka ciko mata ido, don kuwa tabbas ta ga haka, ta kuma yarda da batun Anne. Dan tana da kyakkyawan zaton canjinsa na da alaƙa da abin da ya faru a ranar. Fatanta Allah ya sa dai ya ɗore. Sulubuna sun sauka a ɗakin da ke kusa da ita, sai dai saɓanin wancan lokacin, ɗaki guda aka haɗe su yanzu. Sosai Rauda ta sake kame kanta daga gare su, don ta ci alwashin za ta kiyaye gargaɗin ma. Sai dai ba za ta sake ba da fuska su Munira su ci zarafinta ba, duk kuwa da sun girme ta. To alhamdulillah, tattara su da ta yi ta watsar ya taimaka mata matuƙa wajen saka shakkarta a zukatansu, don ba ta ma yarda ta fito inda suke balle su ganta. Ɗakinta kuwa da sun so su dinga binta har ciki suna mata cin kashi. Gargaɗin da Ramadan ya musu ne ya saka su kame kansu, don sun san halinsa sarai. Idan ransa ya ɓaci ya kama mutum ya ɓalla ya ɓalla banza, babu mai ce masa bai yi daidai ba. Bayan kwanaki 3 da zuwansu da ta koma Monday, bayan sallar Isha, Rauda na ɗakinta a kwance a gado, cikin dauriyar ciwon maran da ta ɗan fara ji sama-sama. Telefon ɗin ɗakinta ta yi tsuwa alamar kira. Dagowa ta yi da tunanin Mama Ladi ce ko kuma Mama Tambaya ko Koko. Don su ne kawai ke kiran layin idan ta yi baƙi ko suna son jin abin da za ta ci ko kuma take buƙata. "Assalamu alaikum." Ta faɗa a natse cikin sanyin muryarta da ta sanyaya sakamakon ciwon da take ɗan jin yana taso mata musamman a ƙafafunta. Dan da ta zo gidan ba ta period ba, dama kuma ya kamata haka. Yakan yi wata 2 ko 3 wani lokacin kafin ya zo.
Ramadan da ke a can falonsa na ƙasa ya ɗan lumshe idanu yana sake lafiya a jikin kujerar da yake zaune. Sai dai idanunsa na akan COS da ke daga ɗan gefensa. Wa alaikum salam. Ya ba ta amsa da ta sa ta ɗan zabura tana cire waya daga kunnenta ta kalla da mamaki. Sai dai magana da ta ji kamar yana sake yi ne ya katse mata ta'ajabin, ta sake mai da wayar kunnenta. Ki same ni a ƙasa. Wani irin kakkauran numfashi Rauda ta fusgo daga ƙirjinta ta fesar. Sai kuma ta yi tagumi tana jujjuya abin a ranta don ji take kamar a mafarki. Ita ko me za ta masa yanzu? Yau fa tsawon kwana 3 bata gan shi ba ma. Kai ko motsinsa ma bata ji ba. Rashin mai taya ta zance ya sa ta miƙewa tsaye kawai. Ta ɗauki farin hijabi ta sa a jikinta har ƙasa. Sannan ta ɗan ƙara turare kawai a jikinta saboda tana da shawarwarin Bilkisu. Sanin ƙasan fadarsa yake nufi ya sa ta nufar can kai tsaye, don tunda take da shi bata taɓa ganin sa a falukan da za su kawo kasashen nata ba. Ta can yake shiga, ta can yake fita. In ba dare ba ba za ka taɓa ganin sa a falon saman ba, sai dai a na ƙasa. Ita ko sau biyu kacal ta taɓa zuwa. Dan kafin ta gama sakowa ta ƙare masa kallo shi da COS. Kayan da ta gani a jikinsa jallabiya baƙa da adon golden ya sa ta tabbatar ba yanzu ya dawo ba, ko ma bai fita daga gidan ba gaba ɗaya ma oho masa. Duk da a nutse take tafiya, hakan bai hana flat ɗin takalman ƙafar ta ba da wani sautin ƙara ba, wanda ya sa Ramadan ɗin duban sama da wutsiyar idanu. Ganin sanye take cikin kayan mutunci ya sa shi furzar da numfashi, sannan ya mai da hankalinsa ga sakawa takardar da COS ya kawo masa hannu. Da sauri COS ya miƙe domin girmamawa a gare ta, ya ɗan rusuna da kansa yana faɗin barka da fitowa ranki ya daɗe. Sai Rauda ta ji abin gingiringin, amma ta haɗiye yawu da kyar, ta aro jarumta ta yafa wa kanta. A tausashe ta ce barkan ka dai, ya ƙoƙari. Alhamdulillah ranki ya daɗe. COS ya sake faɗa cike da girmamawa. Ramadan da bai ɗago ba duk da yana sauraron su ya mata nuni da kujerar da ke gefensa da hannu, kafin ya ɗan ɗago ya dubi COS. Bayan Rauda ta kai zaune zuciyarta sai faman gudu take a ƙirjinta. Barka da dare. Ta faɗa yadda take da tabbacin shi kaɗai zai iya jin gaisuwar tata. Bai amsa ba, bai kuma daina abin da yake ba har tsawon minti guda da wasu 'yan sakanni. Ya miƙa COS file ɗin da ya gama dubawa, sannan ya dubi Rauda da tafi da rai da zaton zai amsa mata. Kina lafiya? Ya faɗa shi ma a hankali yadda ita kaɗai ɗin za ta iya jinsa. Dan ɗagowa Rauda ta tana amsa masa, a tunaninta har yanzu idanunsa yana kan takardun. Sai suka haɗa ido. Ta yi ƙoƙarin janye nata ya hana ta, ta hanyar cafko yatsunta da take ɗan murza a hankali alamar a takura take. A dolenta ta ɗan ware idanunta cikin nashi, shi kuma ya amfani da wannan damar wajen kashe mata ido ɗaya, cike da salon da ya nemi burkita mata lissafi. Sai dai kafin ta da hayyacinta ya ɗauki envelope ɗin da ke kan tebur ɗin gabansa ya ɗora mata akan cinya. Ki duba a cikinsu ki zaɓi guard guda biyu wanda za su dinga kasancewa da ke. Kamar mai koyon magana ko tsoron buɗe leɓe ta ce amma shh. Ya faɗa a hankali yana ɗora pen ɗin hannunsa akan tattausan leɓensa kalar pink. Dole ta haɗiye yawu a hankali don har yanzu idonsa na cikin nata ne. Ta ce thanks. Wani tattausan murmushi ya mata, yana mai limshe idanu da janye yatsun hannunsa da ke murza nata, ya mai da hankali ga COS da ya ƙasa da kansa, kamar hankalinsa na kan takardar da yake dubawa. Sai dai kuma a munafance yake satar kallon wannan soyayya ta Mr. President da First Lady. Sai da ya ga Ramadan zai jiyo ne ya saurin mai da dukkanin hankalinsa ga takardun sosai. Oho, daga Ramadan har Rauda ba su san yana yi ba. Dan tunin Rauda ta zaro hotunan cikin envelope ɗin tana dubawa. ‘Yan mata ne cikin shigar uniform na aiki, wasu kuma suit na mata. Dukkaninsu ba za su wuce shekaru 25 zuwa da bakwai ko 30 ba. Sai da ta duba duka hotunan guda biyar sannan ta zaɓi na mutum biyu da ke sanye da baby hijab, alamar musulmai ne. Wataƙila ma yaranta ne duka. Kamar mai jin tsoron maganar yanzu ma ta ce waɗannan sun yi. Kai kawai Ramadan ya jinjina mata ba tare da ya ɗago ba, da rabin hankalinsa na ga abin da yake duba a fayil ɗin hannunsa. Kusan mintuna 3 sannan ya ɗan dubi COS da alamar ɓacin rai a fuskarsa. Jafar, abin da ke rubuce a nan kuwa gaskiya ne ko dai idona ne? Tabbas gaskiya ne ranka ya daɗe. Dan duka mutane 13 nan da ka gani akwai kwangilolin ayyuka a kansu. Wasunsu sun fara ba su ƙarasa ba, wasu ma ko niyyar fara ba su yi ba. Kuma muna da tabbacin kuɗaɗen aikin sun fita a bitalmani har da sa hannun shugaban ƙasa mai sauka. Waɗannan su ne shaidu na fitar kuɗaɗen duka. Ya yi maganar yana miƙa masa wani fayil ɗin. Sosai Rauda ta ɗago tana kallon su yanzu kam, dan zancen nasa haka kawai ya ɗauki hankalinta. Ta ɗan kafa Ramadan da ya kafe kansa bayan ya duba takardun idanu. COS ya faɗa a kausashe. Yes, Your Excellency. Ina buƙatar a tura dukkaninsu takardar gayyata. Ku zauna da su kai da Minista Abubakar Gandu ku tattauna da su domin bibiyar gaskiyar lamarin. Bayan kun tabbatar da gaskiyarsu, ku ba su kwanaki 2 kacal su dawo da kuɗaɗen kafin mu miƙa sunansu ga hukuma. Oke sa. Tarƙa shi, aiki ga mai ƙare ka.
An gaida shugaban ƙasa Ramadan. Lallai dole ne ka jijjiga maƙiya. Shin koya za a kwashe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.